Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Arman, kashi na 33. Alhaji Yusuf ko kai tsaye wani ƙaramin clinic ya nufa inda aka duba mishi ciwon, sai da aka yi mishi ɗinki. Shi kan shi ya mamakin irin yankan da Aira ta yi mishi. Sai da aka gama mishi ɗinkin tukunne koma gida. Takaici biyu ga bai cimma abin da ya je samu ba, ga azabar ciwo. Washe gari ko da suka tashi cikin ladabi yara ta gaishe da Mama Saudi. Ta amsa mata cikin mutuntawa. Na Aira ta shiga gyara mata ɗakin, duk da ta yi ta yi ta bari amma ta ki. Tana cikin shara da ta shigo, kallon Aira ta cike da mamaki tukunna ta kalli mamanta. Ta ce, "Mama, wannan ko me take miki a ɗaki da sassafen nan?" Janyo hannunta Mama Saude ta ce, "Aiki ne take taya ni." Sannan ta ce daga yau Laila kar na ƙara ganin magana mara daɗi ko harara ko antara ta shiga tsakaninki da Aira. Ki ɗauke ta tamkar ruwa, kin ji? Zumburo baki Laila ce ta ce, "To akan me mama, kishiyar ki ce fa?" Aira ce ta ce, "Mama, zan wuce." Murmushi Saura ce ta ce mata, "To Aira, na gode, ki je ki bacci. Na ga baki kwanta sosai ba. Sannan kar ki shiga kicin, na yi magana da masu aikin mu za su dawo yanzu. Idan ta gama a breakfast zan turo Laila ta kira ki, kin ji?" "To mama, na gode." Aira na barin ɗakin Laila cike da mamaki ta ce, "Wani mama, lafiya? Ya na kin sauya lokaci guda?" "Ke dai bari Laila, ai dole ki ga haka. Ashe dai haukan banza muke yi." Ta kwashe komai da Aira ta bata labari ta faɗa wa Laila. Ita ma Laila sosai ta tausaya wa Aira. Ta san tabbas ko ita ce aka yi haka sai ta girgiza. Aira ko na fitowa falo ta ci karo da Sadiq. Kallo da ya mata ya kawo da kanshi, ganin haka ya sanya ta saurin wucewa bedroom ɗinta. Tana shiga ta rufe ta barki ɗin a jiki tare da hamdala. Wanka ta ta sauya kaya ta haye gado cike da tunanin Arman, bacci ya kwashe ta. Bata tashi ba sai wajen ƙarfe 10. Kwankwasa ɗakin Laila ne ta yi da ita, tana buɗewa. Murmushi Laila ta mai ta ce, "Bacci kika sha kenan sai sako? Mu je mu yi breakfast." Murmushi Aira ta mai mai ta ce, "Ban ma san na kai lokacin nan ba, mu je to." A tare da Aira da Laila suka fito. Aira ganin Daddy a dining ɗin sosai gaban ta ya faɗi. Za ta juya, Laila ta yi saurin riƙe mata hannu ta ce, "Matsoraciya kawai. Daddyn namu ne shi ya zame miki dodo ko?" A sanye Aira ta Laila, gabanta na faɗuwa. Kujera kusa da mama Laila ta ja ta zauna, gabanta sai faɗuwa yake. Cike da kulawa mama ta ce, "Har kin tashi kenan?" Kanta a ƙasa tana wasa da zoben da ya Arman ya sanya mata ta ce, "I mama." "Laila, ki zuba mata abincin." To Laila ta faɗa tare da zubawa Aira. Daddy ko idan shi na kan Aira, ko kifta ya bai ba, ga kuma mamakin shi na yanda ya ga Saurina nan nan da Aira. Cike da fargaba Aira ta fara ɗaukan abincin. Ɗago idon da ta yi hankali suka haɗa ido da Daddy, saurin ƙasa da kanta ta yi. Sosai gaban ta ya faɗi ganin irin ciwon da ta ji mishi. Ba tare da ta ƙoshi ba ta miƙe, mama ta ce, "Ba dai kin ƙoshi ba?" Murmushi ce ta ce, "Wallahi na ƙoshi mama." "To shi kenan." Daddy ne shi ma ya miƙe cike da gadara ya kalla ya ce, "Mu je za mu yi magana." Aira kuwa tuna ta fara hawaye, kallon mama dai ta ce, "Dan Allah mama ki ce karya da ke ni." Dan ita a tunanin ta rama ciwon da ta ji mai ne zai yi. Kallon Daddy mama ta yi. Ba wasa ta ce, "Alhaji, ko ma ka zauna." Cike da jin haushin Daddy ya ce, "Wai ke ina ruwanki ne sau da ni fa na kawo ta gidan nan, ni na auro ta. Kamar yadda na aure ki, dan haka ki daina shiga tsakanina da ita, matata ce. Idan ba so kike ranki ya ɓaci ba." Kallon Aira mama ta ce, "Wuce ciki Aira." Aira har da gudunta ta ruga. Laila mata shi ce ta bar wajen. Kallon Daddy mama Saude ta yi. Ta ce, "Ka dai ji kunya Alhaji. Wallahi. Ashe tirsasa wa yarinyar nan kuka yi auren, kuka tirsasa mata ta aure ka? To na ji dai komai da baka so na ji ba, kuma da yau kaka kara takura yarinyar mutane. Kai ko kunya ma baka ji? Yanzu a gari ya waya, ba gashi nan ta ji maka ciwo ba? To wallahi nan gaba sai ta illata ka in dai ka ci gaba da haye mata. Dan idan mace ta ce ba ta son namiji, komai tana iya mai wallahi. Ni mamaki ma kake bani, gode gode da kai da tsufanka da komai. Amma baka haƙura da duniyar ba, har kake ƙoƙarin faɗa wa yarinya karama kusan sa'ar jikarka. Ka dai ji kunya wallahi." Cike da masifa ya ce, "Oh, ashe wai haɗe kai kuke son ku yi mini ko? To ina ruwanki ma ba ta so na, ai dai ni na auro ta ko?"
Tsaki ta ga tare da barin wajen, ta ce tun ta matse maka. Daɗi cike da jin haushin matan nashi ya bar gidan. Duk sun haɗu sun caza mishi kai. Aira kuwa tun daga lokacin suka haɗe kai su da Mama Saude, kansa a tare yake. Sosai Aira take yi wa Mama Saude biyayya. Yanzu ba ta aikin komai, ga kuma ita da Laila sun zama kawaye. Sai su zauna su sha hirarsu kamar ba su ne ba. Kusan kullum suna tare. Kullum Laila sai ta kira wa Aira mami, dan wani lokacin ma da kanta take cewa ba za a kira miki kowa ba. Sosai hakan ya fara yi wa Aira daɗi, don yanzu ba ta da matsala da mutanen gidan. Idan ta amshi wayar Laila takan kira layin Arman, amma ko da yaushe switch off. Sai dai ta kokanta a ɗaki ta gode wa Allah. Alhaji Yusuf kuwa ido ya sanya musu ya ga gudun ruwansu. Hakan ko sosai yawa Aira daɗi, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da shi, amma fa inda ta gifta idon shi a kanta. Sai yake cikin ƙananan kayan da suka yi mugun karɓar shi duk da ramar da yi. Fuskar nan tashi ta yi tsawo ta ƙara kyau. Ga sumarsa wacce aka gyara ta yi lif-lif. Sakowa daga matattakalar benen jirgin da ke yi, momi na gefen shi. Kallo ɗaya za ka yi mata a kasan tana cikin farin ciki. Rike take da hannun shi tana bin shi a hankali kamar wani yaro har sai ƙarasa sakowa. Kallon filin jirgin ya yi, garin ya yi lif-lif kamar za a yi ruwa. Alhamdulillahi, yau da ya gana a Naija, ƙasar da masoyiyata take cikinta. Murmushin dariya mance yaushe rabon da ya shi a hankali. Yanda ba wanda zai ji ya ce, a duk inda kike a faɗin duniyar nan, ko da kuwa nisan wajen ya kai birnin sun, sai na nemo ki masoyiyata. Ya ƙarasa faɗa yana murmushi. Dadi ne ya taryo shi yana barka da zuwa my son. Ina matuƙar farin ciki da Allah ya baka lafiya. Ya jikin naka, da fatan dai da sauƙi. Da sauƙi daɗi. Ya faɗa yana rungume daɗin nashi. Momi ce ta matso cike da farin ciki, don yau jinta take cikin farin ciki mara misaltuwa. Don samun lafiyar yaron nata a yanzu ta fiye mata komai. Cike da farin ciki suka fara airport ɗin. Kora suka isa gida. Sosai gidan ya cika da mutane, don ko a can Egypt ɗin mutane sun dinga tururuwar zuwa. Yan uwan momi ma da ke wurin duk sun zo domin duba jikin na Arman. Gidansa ya kasance kamar ana wani shagali. Arman ko da yake ba ya son damuwa da hayaniya, tun da ya shiga katafaren bedroom ɗin shi bai leƙo ba, don wasu idan suna son ganin shi sai dai momi ta ce ya ɗan tafi ya kwanta ne, yana son ya bacci. Domin kuwa tana kiyaye dokokin da likita ya ɗora su akan kar a damu Arman da hayaniya. Shi ko yana kan makeken gadon sai ya ɗora kanshi a hannun shi yana kallon sama. Tunani inda Aira take kawai yake, tare da tunanin yadda zai nemo ta. Dan bai taɓa jin ya karya ba ko so ɗaya in dai akan Aira ne. Lokacin shan maganin shi na yi, momi ta zo da kanta ta lallaba shi ta bashi ya sha. Tun da aka sallamo Arman, kullum gidan cike yake da mutanen arziki masu zuwa dubiya. Mama Halima ma ta zo daga Kaduna ita da Hafsa don duba jikin nashi. Tun da Mama Halima ta zo ba ta yi wa Arman zancen Aira ba, haka shi ma bai mata ba, duk da yana son tambayar inda take. Zaune take a falon ya kwanta saman sofa, Mama Halima da Momi na hira jefi jefi, yayin da Hafsa ke waya ƙasa ƙasa. Shi dai Arman idon shi rufe yake, ba wacce take mai gizo idan ba Aira ba. Ina ma take ne a yanzu, ya tambayi kanshi. Buɗe idon shi a hankali ya sauke akan Hafsa da ke lumshe ido tana waya. Ba mai jin abin da take cewa. Tsaki ya tata da yunkura zai tashi, cikin sauri momi da zai ta taimaka mishi. Ya miƙe tare da mishi sannu. Gina mata kai ya hankali ya ce, momi, zan iya tafiya da kaina. Ki je ki zauna, na ji sauƙi fa. Murmushi ce ta ce, ka tabbatar dai ba wata matsala? Gina mata kai ya tare da ɗan murmusa kaɗan. Sosai mahaifiyar tashi take kula da shi. Yanda ya gaya mata ya ji sauƙi ta ji daɗi. To shikenan, ka kula da kanka, Allah ya ƙara lafiya. Amin, ya fara tare da fara tafiya ya nufi bedroom ɗin shi. Yana isa kan gado ya zauna tare da dafi saitin zuciyar shi da ke mishi ciwo. Dan tunanin Aira da ya zurfafa. Kwance wasu siraran hawa yana zubo mishi. Wata hanya zai samu ya haɗu da Aira? Tunani ne ya yi, tabbas Hafsa ta san inda take kuma za ta iya haɗa mishi.
Za ta iya faɗa mishi. Hakan ya sanya shi janyo telefon ɗin da ke gefen gadon ya danna a lambar Momi. Tana ɗauka ya ce, "Momi, ya ba Hafsa ta kawo min ti." Daga ɓangaren Momi, ajiyar zuciya ta sake tare da kallon Hafsa. Ta ce, "Je kiki haɗa wa yayan ku ki kai mishi ɗaki. Amma kar ki zuba mishi shiga da yawa, kin ji dota." Katse wayar da suke yi ne da yaya Umar ta tare da miƙewa ta ce, "To Momi." Bayan tafiyar Hafsa, kallon Mama Halima Momi ce ta ce, "Ni wallahi dama Hafsa Arman ya komawa. Tunda Ziyara ta yi aure kuma na ga kamar ya ɗan fara haƙura da ita. Tunda ko maganar ta baya yi." Cike da rashin nuna jin daɗi Mama Halima ta ce, "An ciki bar wannan magana dan Allah, kar ma ta zame mana matsala." Murmushi Momi ce ta ce, "Ai dama cewa ne dama na ga Hafsa ɗin ma kamar da wanda take zo, tunda na kula tunda ta zo kullum tana waya. Wallahi ko wai Umar ne fa suke soyayya da shi. Ni farko ma ɗauka ne wasa fa suke yi. Ni na ɗauka ma fa wasa suke yi, sai daga baya na lura ita ma tana son shi. Ikon Allah, to Allah ya tabbatar da alkhairi, ki ce tuwo na mai na za a yi. Amma yana da mata ko? Eh, yana da mata. Allah dai ya tabbatar da alkhairi kawai, amma ban son kai a gidan mai mata. Duk da dai dan uwanta ne. Amin ya Allah, ya fatan alkhairi kawai ake. Wani lokacin sai ki ga auren mai matar ma ya fi na saurayin kwanciyar hankali. Yanzu ta shiga makarantar ne ko kuwa idan ta yi auren ta ci gaba? Gaskiya ban jin abinta zai cire ta, tunda ya saka ta shi ma aƙida gare cewa ya sai ta gama karatu zai mata aure. Nan da suka ci gaba da tattaunawar su. Hafsa ko bayan ta haɗa mai kiɗin ɗakin Arman ta nufa, gwangwasawa ta yi ba ta izinin shigowa. Tana shiga ta durƙusa ta ce, "Sanni ya yi gati ɗin." Yunkura Arman ne ya tashi zama tare da cewa, "Ajiye shi kan center table." Nan ta ajiye, ya za ta juya ce, "Zo mu yi magana, Hafsa." Juyawa ce tare da zauna a kujerar da ke gefen gadon ta ce, "Gani yaya." Numfasa ya kamar ba zai magana ba, kallon ta ya ce, "Kin san inda Aira take? Tana gidansa har yanzu kuwa?" Sosai Hafsa ta yi mamakin tambayar da Arman ya mata. Cewa ce, "A'a, tana Sokoto." "Me, Sokoto kuma?" Arman ya faɗa cike da mamaki. Gabanta na faɗuwa don tsoro take kar wani abu ya kuma samun shi. Ka yi haƙuri ya yanzu Aira ai ta fi wata guda a gidan mijinta. Amma fa har yanzu tana son kaya, duk da yanzu ba ma tare. A dalilin auren har ƙoƙarin kashe kanta ta sha fiya fiya. Ta sha fiya fiya. Kashe kanta fa kika ce Hafsa? Yanzu dai da fatan tana lafiya, ba abin da ya same ta. Yana mishi kai ta ce, "I, ta ji sauƙi tun lokacin ta warke." Nan na ajiyar zuciya mana ya sauke sosai, ya ji zafi da kishi da raɗaɗin jin wayar na gidan mijinta. Mijin ma ba shi ba. Ya sunan mijin nata? Ya faɗa cikin ƙarfin hali. Kamar mai nazari ya sa ta ce, domin sunan ya ɗan shige mata, sai kuma ta ce, "Ina jin dai akwai Madugu a sunan nashi. Amma na manta ainihin sunan." Kallon Hafsa ya ce, "Okay, na gode, za ki iya tafiya. Amma kake gaya kowa mun yi wannan maganar da ke, kin ji?" Yana mishi kai ce ta ce, "Insha Allah," tare da barin ɗakin tana tunanin me Arman zai da sunan mijin Aira. Arman ko tana fita sosai ya ƙara shiga damuwa, wai Aira ce ke gidan wani har tsawon wata guda. Sosai wani irin kishi ke taso mishi, shikenan wani banza sakare shi ya aure mishi mata. Zuciyar shi ce ta ringa ta farfasa. Da misalin 9 na dare zaune suke a falo ita da Laila suna hira. Laila na ba ta labari har dariya take. Sadiq ne ya shigo da sallama a bakin shi, kallo da ya ce mishi ta kasa da kanta. Don nauyin haɗa ido take da shi. Zaunawa yana sauke ajiyar zuciya. Laila ce ta ce, "Sani da zuwa ya ga alamu ka shawo gajiya." Yau Sadiq ya faɗa ya ce, "Wallahi ko na kwaso gajiya. Je ki ɗauko min ruwa." "To yaya?" Laila ta faɗa tare da tashi ta bar falon. Kallon Aira yayi da ta kasa da kanta tana wasa da zobe. Ya ce, "Antin mu ba magana, to ina yini?" Ɗagowa Aira ce ta kalle tare da turo baki ta kau da kai. Murmushi ya ce, "Ba za a amsa gaisuwar ta ba kenan. Ko mamanmu?" Ɗagowa Aira ce ta kalle shi da ta fara hawaye cikin shagwaba ta ce, "Ni ba mamanka ba ce, ina na zama mamanka? Please, mai suna Abba ka daina, ba na so." Dariya Sadiq ya ce, "Sorry, to na daina, antin mu zan ce kenan ko?" Turo baki ce ta kau da kai. "Wai ina anta Aisha kuwa? Ina anta Aisha ko kun bani da kun bani ita yanzu, tunda ke yanzu kin zama mamanmu." Ya faɗa cikin sigar zolaya. Murmushi ce ta ce, "Tana can Kano, ai ta yi aure.
Ta fi wata 5 da ta da aure. Cike da nuna rashin jin daɗi Sadiq ya ce, ayya, to Allah ya ba su zaman lafiya. Amin, Aira ta faɗa. Laila ce ta dawo tare da miƙa wa Sadiq ruwan. Kallon Aira ce tare da miƙa mata wayarta ta ce, na tafi kuma sai mami ta kira zan kawo miki kuma sai ta katse. Amshi ki kira ta. Kafin Aira ta amsa ta sake kira. Yau gashi ma ta sake kira, Laila ta faɗa tana miƙa a Aira. Amsa ta tare da ɗaga wayar daga ɗaya ɓangaren mami ta sallama. Aira ce ta amsa tare da cewa, ina yini? Lafiya ƙalau Aira, ya Sokoton? Kin dai zama ba Sokotiya ko? Tashi yara ce tare da farin falo ta yi ɗakin da ta ce, ba mami, ni har yanzu ba kowa ce a Sokoto, tunda ko ganin ta ban taɓa ba, tunda na zo ban je ko ina ba. Haba dai, to ai gwara haka, nawa ba na son yawa, amma na ga kamar kuna zaman lafiya da mutanen gidan ko Aira? Imami, yanzu lafiya ƙalau muke zaune. Da dai sun bani wahala, amma yanzu alhamdulillah. To masha Allah, haka nake son ji. Da ma ki haƙura ki yi zaman auren ki, kin ji Aira, tunda Allah ya kaddara miki. Hawaye ne suka zubo Aira ta maida su. Ni kawai ta ce wa mami, sannan ta ce, mami, ban Amir mu gaisa. Murmushi mami je ta ce, shi da bai magana sai dai ya miki gwalangwalantu. Ta faɗa tana kara mishi wayar a kunne. My boy, Aira ta faɗa. Cikin gwarancinsa ya fara mata magana tana biye mishi, suna ta shiriritar su. Sai da suka gama ta ce a bata Haidar. Kiran Haidar mami ce shi ma ta bari sosai ya ji daɗi. Cikin farin ciki suka shiga gaisa da yarwar tashi. Ya Aira, mun yi missing ɗinki wallahi, gidan duk ba daɗi. Ina ma kullum sai ta yi kukan rashin ki. Goge hawayen ta rage ta ce, ni ma na yi missing ɗinku sosai bro. Ka ce da inna. Ka ce ma inna ta dawo kenan, ni ma na yi kewarta. An wayar mami ke ta ce, ba abin da kike buƙata? In kina buƙata sai a kawo miki. Dariya Aira ce ta ce, kai mami, yanzu ko na ce ina son wani abin sai ki ba da a kawo min tun daga Kano? A'a, bana buƙatar komai, ganin ku kawai nake buƙata. Kasa karasa magana ce sakamakon ganin shigowar Alhaji Yusuf da ta yi ciki. Ihu ta fasa tare da wuri da wayar. Ta ce, na shiga uku daɗi, dan Allah fita. Karasa shigowa daɗi ya ce, ba zan fita ba. Ke ni ba haka nan na aure ki dan na dinga kallon ki ba. Wato shine kuka haɗe min kai ke da Saude ko? To yau zan ga ta haɗin kai sai ta zo ta ƙwace ki. Ya faɗa yana rufo ƙofar ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.